KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
اللهم صل على محمد وسلم. صل على محمد. اللهم صل على محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. To, wane annabi na muka kissa ce? Annabi wane manzo na? Annabi Musa na. Annabi Ibrahim na? To, Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi, ya Ubangiji na, habli, ka bani, hukuman, hukunci, kamalan fil ilmi, ya ce, ya Allah, ka bani kammala, cika ga ilmi, in ji Annabi Ibrahim, wal amali, da yin aiki. Addu'a dai tana cikin koyi da Annabi Ibrahim, an ce ai koyi da Annabi Ibrahim. Duk kowace al'umma, don can na addini ya hito. Wal amali, kuma ka bani hukunci, wato shine ka bani cikakken ilmi, ilmi kamala, cika ga ilmi, ka bani kamala ga aiki. Asta'iddu bihi li khilafatil halqi, wanda zan yi asta'iddu zan wanda zan yi tattali shi cikan ilmin nan da cikan aiki, wanda zan yi tattali bihi da shi, li khilafatil haqqi, ga zama khalifa na gaskiya, don sai da ilmi da aiki aka hilafa. Shina ma cikin sharaɗin hilafa ko sarauta ta ko wani abu, ilmi yana ciki. Li khilafatil haqqi, ga wato zama halifa na gaskiya, wa riyasatil halqi, da shugabancin talikai. To ka bani ilmi cikakke don in san yadda zan yi shugabancin talikai. Bil hukumi, da yin hukunci, bainahum, tsakaninsu, don da ilmi aka hukunci. Au koko wa'azan, rabbi habli hukuman, ya Allah ka bani wa'azi, wa'azi anfa'u bihin nasa. To an fasara shi haka shi ma, ya Allah ka bani wa'azi wanda zan unhwani mutane da shi, kuma an fasara shi haka. Wa alhiqni bis salihina, ya Allah ka rizkar san ga cikakkun salihai, bayan ka nagari cikakki. Yana cikin addu'a Annabi Ibrahim. Alkamili ne fi salahi, waɗanda sun ka cika ga salaha. Allazina la yashubu salahahum muhalafatun. Allazina, waɗannan da yake muhalafatun, sabawa, la yashubu salahahum, bai garwayu da zaman su salaha su ba, nagartarsu babu sabawa cikin nagartarsu. Waɗannan da ya zan babu muhalafa, sabawa cikin nagartarsu. Au yana akwai au Au koko ushurni fi zumratihim, koko ya Allah ka tashe ni cikin jama'ar su salihai bayan Allah na gari. To duk dai waɗannan addu'o'i da Annabi Ibrahim yayi, wala qad ajabahu Allah, haqiqa Allah ya karɓa mai addu'a te bi qaulihi, da zance ne da ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah ya ce Annabi Ibrahim yana cikin salihan bayan Allah cikin lahira, cikin wata aya can cikin Qur'ani. To ashe kaga Allah ya karɓi addu'a ce da ya ce wa alhiqini bis salihin, ya Allah ka rizkasan cikin bayan ka salihai nagari. To Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin, lalle shi Annabi Ibrahim yana cikin salihai, wato bayan Allah nagari cikin lahira. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ko waj'al li, ya Allah ka sanya min lisana sidqin, halshe na gaskiya, ma'ana sana'an hasanan, wato majazul lugawi suka ce mai. Ka sanya min, ka sanya ni, bani yabo kyakkyawa fil akhirin, ga jama'a ƙarshe in samu yabo kyakkyawa. To shi ma wa ujiba, an karɓar mu Annabi Ibrahim wannan addu'a fi zalika, cikin wannan addu'a da yayi. Izdalla tara ahadan min ahli milali illa wa huwa yantasibu ilayhi. Don yantasibu ko? To nan akwai nuni akwai ta'i. Can yansibu ɗaya yasa ko? To lalle yana ya sa ta'un, yantasibu yasa. Izdalla tara, Allah ya karɓi mu Annabi Ibrahim addu'a te, don baka ganin mutum guda daga cikin mutanen addinai wace shi na danganta kai ne ga Annabi Ibrahim. Duk wani addini da aka yi duniya kana ganin mutum na danganta kai ne cewa addini Annabi Ibrahim shi kai. Yanzu awa a ce duk rikicin ga da muka yi na addini, a ce wagga ƙungiya wagga ƙungiya, kana ganin kowa yana cewa shi ya yarda da Shehu Usmanu. Baka jin ga zahiri fa, ko da dai suna dan suka abubuwan da yake, amma ga zahiri kowa na cewa shi a in dai Shehu Usmanu na mu yarda da shi. Kajin suna faɗin haka, suna zagin wasu waliyai, amma suna cewa Shehu Usmanu ka a shi a ɗauki littafai ne ana ta karatu. To yana cikin addu'o'i, addu'o'i na kowa sai kaga yana danganta kai ne ga Annabi Ibrahim. Kowa sai ka da Yahudawa da wa yawa da wa, kowa ya ce wai addini Annabi Ibrahim shi kai. To kaga kuma Allah ya karɓi addu'a kenan, ya samu sana'an hasanan. To au koko ma'ana lisana sidiqin, wata fasaran malamai sun ce koko ma'anar lisana sidiqin da'in ila dinihi, ka bani mai kira ga addini sadiqin na gaskiya cikin zuriyata, a samu mai kira ga addini na gaskiya, shi ma an karɓa mai. Don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jikan Annabi Ibrahimu na, alaihi masallatu wassalam, jikan Annabi Ibrahimu na. To kaga kuma na an karɓa mai addu'a ce. Idan dai cikin zuriyata ina cikin in samu mai kira ga addini kira na gaskiya, to ba mai kira ga addini kira na gaskiya irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace au ma'ana lisana siqin da'in ila dinihi sadiqin, mai kira zuwa ga addini ne kuma mai gaskiya kira, fi aqwalihi, mai gaskiya ga zantuttuka ne. Wa huwa rasulullah, shi an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi a cikin zuriya Annabi Ibrahim, manzon ga na ƙarshe. To shi adda'in ila sidiqin, shi a cikin addu'a, don shi kai ne Annabi Muhammad ya ce ni addu'a babana nake Annabi Ibrahim. Ya ce ni addu'a babana nake Annabi Ibrahim. Waja'alni min warasati jannatin na'im, waj'alni, ka sanya ni, min warasati, daga cikin magadan jannatin na'imi, aljannan ni'ima, fil akhirati, cikin lahira. Wa gafir li abi, ya Allah ka gafarta wa babana ko.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا
Waghfir li abi, Annabi Ibrahim ya ce Allah ka gafarta ma babana, innahu dahir shi kana ya zama min ad-dallin, daga cikin batacci. Bi an tatuba alaihi, ka karɓi tuba ga babana ya Allah, shi shika ni ka karɓan mai tuba te. Fataghfira lahu, fataghfira lahu, fataghfira lahu, ka gafarta mishi. Wa zalika, wannan wafa'un li wa'dihi, cikawa na ga alwashin da yayi. Yayi alƙawari ya ce sa astaghfiru laka rabbi. Annabi Ibrahim ya ce baba ne zan neman ma, zan roƙan ma gafara ga Ubangiji na. Amma qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwu lillah, tun gabanin bai bayyana cewa maƙiyin Allah na ba, kahiri shi an maƙiyin Allah. Tun ba gabanin Annabi Ibrahim bai bayyana mai cewa mahaihi ne, don wasu ce mahaihi ne na, wasu ce a dan uwan mahaihi ne na, ai dai magana. Tun bai abin nan bai bayyana gare shi cewa aduwwu lillahi, maƙiyin Allah na ba, kafiri na kenan. Kama ta kaddama fi surati Bara'ata, kamar yadda ya gabata cikin surar Bara. Amma da ya bayyana sai ya barranta gare shi. Domin ba a roƙan makafiri gafara, ko uwa ko uba. In dai kaddarar nan ta rigaya ya mutu da rashin imani, to ba a roƙan mai gafara. Don ka ce Allah shi abin da ya ce bai yi. Allah ya ce bai gafarta makafiri har abada. To ka ce Allah shi gafarta mai, to ka ce Allah shi abin da bai yi, ka yi saƙo. Ba a roƙan musu gafara in dai ya tabbata sun mutu suna kahirai. Amma suna cikin halin abin rayuwa, kana roƙon Allah ya shirya ma uwayenka. To kuma shi na shi Annabi Ibrahim ka nuhi. Wala tukhzini, Annabi Ibrahim ya ce kada ka kunyata, kada ka walakanta ni ya Allah, yawma yub'asuna, ranar da za a tayar da talikai. La tuhinni, kada ka walakanta ni, min al-khizi, an ɗebo tukhzini ɗin nan, an ɗebo shi daga hiziyu, wa huwa al-hawan, shine walakanci. Au koko la tabdahni, shina ɗaukar ma'anar la tuhzini, koko kakka kunyata ni, ko kakka walakanta ni, ko kakka kunyata ni. To in an ce la tabdahni aka nihi, shi ko min al-khizayati, shi an ka ɗebo shi. Ilmul ishtiqaqi kenan, wanda yake yana ɗaya daga cikin abin da mufassiruna sai shi a sharaɗin masu tafsiri sai sun san ilmul ishtiqaqi. Kowace luga ga inda an ka ɗebo ta, kowace luga sai gane su kama guda, amma kowane yana da inda an kai ishtiqaqi ne. Min al-khizi wa huwa al-hawan, to aw la tabdahani, ko kakka kunyata ni, min al-khizayati kenan, ko daga hizaya na kunyatawa, alhajul kunyata, a wal haya'i da kunya, shi a hizaya. A mutum hazalu a muzanta tare da dan walakanci haka, shi an ka ce muzanta kam. To an ce kunya, shi na yawan mutum ya samu kunya amma bai dan samu walakanci ba. Ya Allah kada ka walakanta ni, ko ya Allah kada ka kunyata ni, yawma yub'asuna, ranar da za a tayar da talikai, bi mu'atabatin, da zargi. Kakka kunyata ni da zargi, kakka zarge ni ranar lahira. Aw na ƙasar rutubatin, ko na ƙasa daraja. Wal lamiru, lamirin da anka ce yawma yub'asuna, lamirin nan linnasi, ranar da za a tar da mutane. Sun mastadarada, sa'an nan istidradi, maganan balaga ta ana cikin magana, wata magana sai a bar ta a kawo wata wadda ta yi munasaba da ita, sannan a koma ga waccan ta farko, shi suka ce mai istidradi. Bi umuril yawmi ko, sannan istidradi da al'amura na yini, bi takhallusin a hasana, da takhallus, abin da at takhallusi wato a baro a tashi daga wagga magana a kama wata da sauƙi sauƙi yadda ba a gane, a tashi daga wagga magana a kama wata, don ƴan munasabar da a tsakaninsu, shi at takhallusi, shi ma fannin balaga na suka wannan magana. Bi takhallusin a hasana, fa qala, ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun. Ya Allah, to kaga an komo ga wata magana, ana son a kawo cewa ranar da ɗiya da dukiya duk ba su unhwanin kowa, sai gawa suka unhwani. Duk ɗiyan da ka tara da dukiya ka ba ta unhwanin ka ranar lahira. Yawma la yanfa'u, amma akwai waɗanda suka unhwani, ga sunan za a faɗi. Yawma la yanfa'u malun wala banuna, wala banuna, ranar da dukiya da unhwani ba su unhwanin ahadan, kowa da kowa, ahadan mutum guda, illa man atallaha bi qalbin salim, Wanda dukiya da ɗiya ka unhwani, illa man atallaha, sai wanda ya toma Allah, bi qalbin, da zuciya, salimin, tsirarra. Zuciya ta minal kufuri, babu kafirci cikin zuciya ta. Wa jami'ir raza'ili, da dukkan haloli kaskantattu babu su cikin zuciya ta. Qad anfaqa malahu, dukiyar ga da Allah ya bashi kuma ya ciyar da ita fi mardatillahi, ga yarda Allah. Ya dibi inda yarda Allah take ya ba da dukiya ce, to ran nan kan dukiya za ta amfane shi. Amma ba shi kashe dukiya ta ga inda babu yarda Allah ba, don kowa ya san abin da inda yarda Allah take wajen kashe dukiya. Kowa ya san yadda yayi wani abu ya san babu yarda Allah ciki, to dukiyar nan ba za ta amfane shi ba. Wa arshada banihi, to kuma diyanai waɗanda ɗiya ka unhwani, wanda ya shiryar da ɗiyanai ilal haƙi, zuwa gaskiya. Duk abin da musulmi aza su bisa ga hali na musulunci, ya shiryar da ɗiyanai zuwa gaskiya, to ɗiyan na suna unhwani ne. Amma in baka yi tarbiyyar ɗiyanka ka shirye sai su ga musulunci ba, ka bar su sagaga, to tai ku bai duniya duwar take, to ɗiyan nan ba su unhwanin ka lahira. Amma in ka shirye su ga gaskiya, kai tarbiyyar su ta gaskiya, kana koya musu, sannan aka koya musu addini, aka koya musu wato usuluddin, ƙa'id abin nan, duk dai tauhidi da sanin Allah da sauransu, da yadda za su bauta ma Allah, da kuma a nuna musu yadda bauta Allah ɗin yake, to ka shirye su ga gaskiya kenan. To wannan kan ɗiyan nan za su unhwane ka. Amma duk ɗan da ka bari sagaga, kai ta zuwa biɗar duniya, komi ta kai ta zama, babu ruwanka da addini ne, to ɗan nan bai unhwanin ka lahira. Sannan ƙarshen ta kila ma sai kun yi shari'a tsakaninku, tunda Allah ya ɗora ma lalle sai ka yi mai tarbiyya mai kyau ta musulunci, sai ka sanar sai musulunci gwargwadon abin da ka iya ka nuna mai, abin da baka iya ka kai shi ga mallamai na ƙwarai na sunna su koya mishi. Wa arshad banihi, shi ko wanda ya shiryar da diyanai ilal haqqi, zuwa gaskiya, wa haddahum, ya kwadaitar da diyanai alal khairi, ga aiki alheri, to su kan diya suna unhwani ne du lahira. Wa qasada bihim, kuma ya nihi da diyanai an yakunu mudi'ina, yayi nuhin diyanai su zama masu da'a ga lillahi, ga Allah, shufa'a alahu, masu ceto ne. Sai a dace da ma an tai lahira har ɗanka ya cece ka ma, ko uba ya cece ɗa, ko ɗa ya cece abin nan uba ne, don kila ma ya hita wata daraja ga Allah, sai a ba shi ceto ne. Wa ƙasa da bihin, ga mutum na cikin wani laihi, amma a ba shi ceton uba ne, a cece ka ceci ubanka. Wa ƙasa da bihin an yakunu mudi'ina, shi uban, uwayen sun kai nihin diyansu su zama masu da'a ga Allah, shufa'a alahu, yayin su zama masu ceto gare shi yawmal qiyamah, ranar alqiyama. Waɗannan kam waɗanda sun ka wa ɗiyansu haka, sun ka aza su bisa hanyar gaskiya, sun ka shirye su zuwa ga gaskiya, sun kwaɗaitashe su ga alheri shi a hanyar musulunci, sun kai nihin su zama masu da'a ga Allah, masu ceton su lahira, fa yanfa'ani into yawmal qiyamati. Eh, masha Allah, fa yanfa'ani ko lalle ko bari in gyara wurin ga, don ni fa yanfa'ani ya sami. Eh, lalle ya yi daɗi. A'a, biro ya ɗan gyara, don in akwai rayuwa wata ana komowa in ba a gyara ba. Fa yanfa'ani yayi. Eh, da wannan da ɗiya da dukiya za su yi unhwani. Fa yanfa'ani ko akwai alifi na tasniya. Fa yanfa'ani, wannan da ɗiya da dukiya za su yi unhwani lahira. Eh, dukiyarka kai tunanin ina na Allah ya yarda da ita ka kashe ta. Saboda idan Allah ya baka dukiya kai ɓanna da ita fa, to wani nau'in butulci na ga Allah. In dai ba janka Allah ya ba ko kana ganewa, kakkai mamaki abin shi komo ƙasa, saboda ka butulce mai ba gode ba. Amma in ka sa shi ga yarda ta dukiya ga kasa, kana neman yarda Allah, to wannan ka gode. Fa yanfa'ani, da ɗiya da dukiya za su yi unhwani ko man haza sha'anu, wanda wannan shine a sha'ani ne, sha'ani ne ya shirye da ɗiya ne ga musulunci, sha'ani ne ya yi tarbiyyar su ga da'a ga Allah, sha'ani ne ya nemi su zama ceto gare shi ranar lahira. Kila ma ɗanka shi hika wata daraja ga Allah, ya cece ka. Wa uzlifat ko To man haza sha'anu fi zalikal yawmi. To da ɗiya da dukiya za su yi unhwanin wanda wannan shine sha'ani ne a cikin waccan rana, fi zalikal yawmi, cikin waccan rana ta lahira. Uzlifatil jannatu lil muttaqin.
وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Wa burrizatil jahimu, za a bayyana wuta, uzhiral lil gawina, ga kafirai. Za a bayyana musu wuta, wal asini, da masu ko wa uzlifatil jannatu ko to shi ni ƙetare kenan. Wa uzlifatil jannatu, za a kusanta aljanna lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, waɗanda sun kare kansu, ba su kahirci, babu kahirci cikin su. Wahum, su alhalin su, fi arsatil qiyamati, suna cikin farfajiya alqiyama. Fi arsatil qiyamati, suna cikin farfajiya ta alqiyama, sai a kawo aljanna kusa gare su. Bi haisu, wurin da ya raunaha, a kawo musu aljanna inda suka ganinta. Ta'jilan lisururihim, don gaggauta farin cikin su, su yi farin ciki kayan su shiga aljanna, duk su ga gidajen su na aljanna, su yi farin ciki. Wa burrizatil jahim, a bayyana wuta, uzhirat lil gawina, a bayyana wuta ga wato kahirai, alkafiri na kahirai, wal asin, da masu sabon Allah. Ta'jilan, su ko don gaggautawa, li huznihim, ga bakin cikin su, a gaggauta musu bakin ciki. Saboda akwai kafirai wanda su dawwama za su yi wuta, shi ba wata magana. Akwai masu sabo wanda Allah zai ladabtawa da wuta, amma fa ba su dawwama wuta, ba su dawwama. Duk wanda ya mutu da imani bai dawwama wuta, sai dai ladabi, ko dai Allah shi gafarta mai, ko kuma irin cewan ga aka Allah ya gafarta ma wani, Allah ya gafarta ma wani, kila nan shikenan, ko ya gafarta mai ko bai tuwo ba in ya so. In dai mutum ya mutu shina musulmi, Allah na gafarta mai ko bai tuwo ba. Amma dai a tuban wajibi na, shi a sharadi, a tuban wajibi na, tuba wajibata. To akwai waɗanda aka gafarta ma, akwai masu saƙon da aka ladabtawa da wuta. Shikenan da sun shiga sun some cikinta, a hishe su, a wanke su, a mishe su aljanna. Ai imani dai aka son a ƙare da shi. Wal asina, da masu saƙon Allah, ta'jilan li huznihim, don a gaggauta bakin cikin su, wa tahassunihim, da dana sanin su, a gaggauta musu bakin ciki da dana sani. Wa qila lahum, a ce musu, aina ma kuntum ta'budun, a ce makahirai, to ina abin da kun ka kasance kuna bauta ma, min dunillahi, wani Allah? Kuna bauta ma gumuka, kuna bauta ma rana, kuna bauta ma nau'i nau'i ne na abubuwa da kuka ɗauka abin bauta, kuna cewa Annabi Isa Allah da sauransu dai. Fa inna haza waqtu naf'il ibadati, wasu ma har mala'iku suka bauta ma. Fa inna haza, dahir wannan waqatu shine waqacin naf'il ibadati, wannan wakaci shine wakacin unhwanin ibada. To ina, Allah ya ce musu, a ce musu, to ina waɗanda kuka bauta ma? Su'alu tawbihin, amma tambaya ta ta zargi, an san ba tambaya ta ta bi sani ba. An shafa'ati alihatihim, ga ceton gumukansu, abin da suka bauta ma. Hal yansurunakum, an shafa'atihim, an shafa'ati alihatihim, haka nan shike ko? To to shi gyara nashi, namu ya daidai. To alhamdulillah. To ai wani sai ya gyara wani, wata ranar wanga ya gyara wani. Hal yansurunakum, shin za su ko za su taimake ku wa'annan da kuka bauta ma, bidab'il azabi, da tunkuɗe azaba an kun gare ku? Aw yantasiruna, ko suna ramuwa, bidab'ihi, da tunkuɗe azaba, anhum, ga kansu? Istifhamu inkarin, tambaya na musu, ashe ba su yi. Wa kubkibu.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن
Fa kubkibu, sai a jicce su, a jitar da su. Wato fa kubkibu, a jefa su abin da aka bauta ma. Don duk abin da aka bauta ma in ba dai su Annabi Isa, Annabi Uzairu da mala'iku ba, duk gumukan nan har da rana da wata duk wuta za a sa su ai. Duk abin da aka bauta ma in dai ba mai mutum na mai hankali ba. Fa kubkibu, ulqiyal alihatu, a jefa abin bautan nan fiha cikin wuta, ma'akusina suna sunkuye, suna sunkuye. Hum, su abin da an ka bauta ma a jefa su, wal gawuna, da masu bautat, abadatuhum, da masu bautar su, duk a jefa su cikin wuta. Wal kabkabatu, in an ce kabkabatu tadullu, tana gwadi ala takariril ma'ana, kamar yadda ke ka kaba kabatu, kafun da kafun da ba'un da ba'un, kaga an yi takarari. To irin waɗannan kalmomi yadda kalmar take kuma haka nan ma'ana ka nunawa, tana gwadi ga takaririn ma'ana, ko kuma ma'ana a jice su kuma a jice su, su ta haka. Ala takaririn ma'ana wa takasirihi, da yawaita ma'ana, shina yawaita ma'ana. Li'anna man ulqiya fiha, don wanda an ka jefa cikin wuta in kabba shi na jittuwa, unkiba ko ana jicce shi marratan shudi ba'da ukhra, shi kai haka, shi jicce jicce har shi kai can ƙasa. Haka za haka nan shi kai ta yi ila an yasila qa'raha, har shi kai ga ƙasan wuta. Azanallahu ajran. Wa junudu iblis ko? To hum wa junudu ko? Wa junudu iblisa, da yaƙuƙukan shedan, manitta ba duk wanda ya bi shedan, min aljinni na mutane, ila aljannai, duk waɗanda sun ka bi shedan na aljannai wal insi da mutane, ajma'una, dukkan su baki ɗayan su ajewa su wuta. Takidun, takidi na shi ajma'una lil junudi, wa junudu iblis, iblis ajma'una. Wa ma udifa alaihi ko lil junudi, ga junudu wa ma udifa alaihi, da abin da an kai adafa gare shi. Qalu wa hum fiha yahtasimun. Qalu, sai su ce, ay algawuna, su kahiran nan batattu, wa hum alhalin su fiha suna cikin wuta, wa hum alhalin su yahtasimuna suna jayayya fiha cikin wuta. Wannan duk kai kai mu ga haka, wannan duk kai kai mu ga haka. Yahtasimuna suna hasumi cikin wuta, ma'a ma'budatihim, tare da abin da suka bauta ma. Mu ba ku bauta muna ba, su ce ku mun ka bauta ma. Aw yuhasimu al atba'u ru'asa'a, ko waɗanda sun ka bi abin masu biya suna husuma ga shugabanninsu. Shugabanninsu da Allah ya ce ayi kaza, su ko sun ka saba sun ka ce ga kaza za a yi, su ko sun ka saba sun ka ce su ko kaza akai. To in an bi su, su ma sun zan awa Ubangiji, su ma an jefa su wuta da ra'isin ka, shugabanka wanda ya saban ma hukuncin Allah ya ce ga abin da za ka yi, saɓanin hukuncin Allah. To duk in ka bi shi sai a jefa ku wuta tare. Shi Allah ya ce ga abin da hukunci na, shi ko wani mutum ya ce ga abin da annau saɓanin na Allah, to in ka bi shi ka ɗauke shi Ubangiji, in ka yadda da haka. To shikenan su ma su yi ta hasumi, wa duk ku kun ka halaka mu, shugabannin gana mu, duk ku kun ka halaka mu. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Tallahi mun rance da Allah, in dahir yadda sha'ani shike, in inna sha'ana, anna sha'ana ko bayan rantsuwa ni akai ba kasara ba, inna ko ba haka nan ba, ko na kure wallahi daidai nake ko. Tallahi, ka san cikin inda aka cewa inna akwai ba da kauli ko bayan rantsuwa. Wa fi bari istila lil yamini mukumila, haka mai dan Maliki ya ce, wa haisu inna lil yamini mukumila, wallahi inna zaidan ba annaba. Tallahi ai rantsuwa ta ko. Tallahi mun rance da Allah, inna sha'ana, ai sha'ana kunna mun zan lafi dalalin cikin bata mubinin bayanana, wadihin bayanana, mun zan cikin bata bayanana bi ibadati ghairillahi, da bautar wani Allah. Sai su yi abin nan. Iznu sawwikum, lokacin da mun ka daidaita ko ayyuhal alihatu, ya ku abin bauta, ko dai gumuka aw ru'asa'a, a ru'asa'u ko shugabanni waɗanda an ka bi fi da'ati ga musu da'a wadda ta sa'an ma Allah. Duk dai Sai a ce mun daidaita ku bi rabbil alamin. Kun ce ai Allah ya ce ai kaza, ku ko kun wadi saɓani ne, mun bi ku. Wallahi mun abin nan mun zan cikin bata. Fi da'ati bi rabbil alamin, ga ubangijin talikai. Wal hidawa magana duk dai magana da suka yi ta hasutu da na sani ta. Da na sani ɗaya na ba bai da unwani. Wa ma adallana.
وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To ina muka? Wa ma adallana, ba wanda ya batar da mu anil huda ga shirya illal mujrimuna, sai waɗanda sun akkamilai ga laihi, alkamiluna fil ijrami, waɗanda a cika ku ga laihi. Waɗanne na a cika ku ga laihi? Wa hum shayadinu, shaydanai su sun kaɓashe mu. Don an ce kowa na tare da shaydan. To kowa na, an ce shaydanin nan babba fa, ka san maƙiyan Adamu na da ɗiyan ƴan Adam. An ce da an haihi ɗan Adam sai ka haɗa shi da shaydan, ya ce gahi nan duk abin da kai ƙoƙari mu ga muta da shi. Ai haka shi kai umarnin su, duk abin da haka kakka yadda ba mu ga muta ba. Sai ko shi ko yana nan aiki ne kenan, shi ƙoƙari duk yadda zai shi halaka ɗan Adamu. Don manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa yana da shedan. An ka ce har da kai, ya ce har da ni, sai dai nashi ya musulunta. Shedanin nan na jinnu nashi ya musulunta saboda ya ga abin da ya karhi ne na mu'jiza. Shi ya musulunta. Wa malana to mute ina wa ma to mute ya ce shedannai su sun kaɓace mu. Wa awwaluna ko au ko au awwaluna allazina iktadaina bihin, haka nan. To au awwaluna allazina iktadaina bihin ko so ko sun muna tawili ga allazina iktadaina bihin shine ko awwaluna, waɗanda mun kai koyi da su. To fa malana min shafi'i, to gashi yanzu yau lahira ba mu da mai ceto, don kahiri ba a ceto ne, amma ana ceton mai laihi. Komi zunubin da kai, komi ka ba'irar da kai, kana samun wa cetonka in Allah ya baka su kana samu. Ko wani a baya ceton mutum kaza, wani a baya ceton jama'a masu yawa, wani a baya ceton al'umma masu yawa. To ko da kaba'ira mutum yatte ana ceto ne, amma dai banda kahirci kam. Fa malana min shafi'in, sai kahirai su ce ba mu da mai ceto yau, gahi yau ba mu da mai ceto. Kamalil mu'minina minal mala'ikati, kamar yadda akwai masu ceto ga muminai, su ne mala'iku, mala'iku na ceto. Wal anbiya'i, da annabawa su ma suna ceto. Wal ulama'i, da mallamai waɗanda sun ka bi Allah daidai da daidai, ba kowane mallami ba. Ka san duk inda Allah ya ambaci ulama cikin Qur'ani, masu aiki da ilmi aka ne. Waɗanda sun ka bi Allah daidai da daidai suna Allah ka magana. Ni na ce wal ulama'i, da mallamai waɗanda sun ka bi Allah daidai da daidai, su ma suna cikin waɗanda aka ba ceto. Wal atqiya, da masu tsoron Allah, su ma suna cikin waɗanda aka ba ceto ranar lahira, suna ceton mu'minai. Wal asdiqai ko da abokai, wani ke aboki ne ya cetai don salihin mutum na. Wala sadiqin hamin, kuma ba mu da aboki yau, aboki na gaskiya shi as-sadiqi, hamimin mai tausayi, ra'uhin mai tsananin jin kai. To wa jam'u shafi'i, mallan ya ce jam'u shafi'i da an ka yi, an ka ce wa malana min shafi'in, an haka shi jam'i. To duna sadiqi, amma ba a yi jam'in sadiqu ba, an ka ce wala sadiqin, ba a ce asdiqa'u ba. Likasaratu shufa'a, saboda yawan masu ceto. Yanzu ko wani da haka ka bugu haka, kana ta bugu ne, bugun da Ya husata ka abin yayi. Kaga ana ta taso ma ware ya hankuri ware, amma mai gaskiya cikin su kaɗan na. To ana ta taso ma da a yi ceton wani naka gare ka, amma masu gaskiya kaɗan na. To shine a samu sadiki. To shi yasa an kai jam'u sadiqi. Shi na mallan ya ce a wa shafi'ina bis sadiqi ja'i liqillati sadiqi la shufa'i. Ga mai mutawa haka mallan ya ce an kawo shafi'ina jam'i bis sadiqi tare da sadiqu, shi ko an kawo shi muhradi liqillati don karamcin as-sadiqi. Aboki na gaskiya shi na kana da abokai sun kai kaza, amma aboki na gaskiya wuya gare. A taru kila kana da aboki 10, amma mai gaskiya abotakan nan kila gudana da kyat, wani duk tare ɗaya ake. Wajen mu wa kallar salihu daga mallam Abdullahi ya ce go ya ce to shi na jama'a ka tara su ga su suna dawa wurinka, amma wani huwa ga zuciya ta ba da gaskiya ya kai ba, sun yi yawa. To shi na Qur'ani ya tafi bisa ga irin wannan hanya, shafi'ina da sadiq. Wani ka abu ɗaya ka kawo shi, da ya kawo shi kana ganin babu kowa, ko kuma in baka bashi ba kana ya koma makiyinka. To kaga ai ba gaskiya na ba, babu da'a ta gaskiya wurin ga. In ka bashi yana tare da kai, in baka bashi bai tare da kai. To ai kaga duk abubuwan ga dai. To wani ko ka bashi ko ka bashi yana son ka don Allah. To shi adda wuya, shi adda wuya. To jam'u sadiqi duna sadiqi, jam'u shafi'i duna sadiqi likasarati shufa'i. Ai jam'in sadiqu ba ai jam'in sadiqu saboda yawan shufa'a'u, wa qillatul asdiqai, da karamcin abokai na gaskiya masu son ka cikin zuciya. Aw lil ilaqi sadiqi ala jam'i, ko an ɗauki sadiqi ɗin nan bisa ga jam'i, kan zahiri. Zahiri ma'ana zuhara'u, ka san an kawo zahiru na ma'ana jam'i. Walau anna lana karratan fa nakuna minal mu'minina, sai kahirai su ce walau da dai anna karratan, cewa komawa duniya shina samuwa gare mu, lana gare mu, raja'atan ila dunya, da shina yiwa mu koma duniya, fa nakuna minal mu'minina, sai mu zan cikin masu imani. Mu te mu yi imani da Allah shi kadai ya cancanci bauta, sannan mu yi imani da manzancin manzanni duka, mu te can mu dawo, inda shina yiwa haka nan. Jawabu tamanni, jawabin tamanni na don guri ɗaya na abin da bai samuwa. Inna fi zalika la'ayatan, Allah ya ce inna dahil la'ayatan, akwai aya fi zalikal mazkuri, ga wancan abin da anka ambata, min qissati Ibrahim, na qissa Annabi Ibrahim. Duk abin da aka karanta, kowane abin nan, kowane yana da aya da za a gane. Ya tafakkaru bi hal aqilu, akwai ayar da mai hankali ga tsaya shi tunani. Wa yastabsiru, shi basira, shi lura daga usulul ulumi, akwai asalin sannai addiniyatu na addini, shi gane su cikin wannan kissa Annabi Ibrahim. Wadda la ilaha, da dalilan addini. Wa husna da'awatil qaumi, kuma cikin wannan wato kissa Annabi Ibrahim akwai lura da kyakkyawan kiran mutane ga addini. Kyakkyawan, in kana wa'azi baka ambata sunan mutum, ba sunnan wa'azi na ba ka ce wane su wane su wane su wane suna abubuwa ba masu kyau, bai yi kyau ba, ba a yi haka nan. Kai dai ka faɗi abin da Allah ya ce kawai, wanda duk kai shi ya sani, ai ba sai ka ambaci suna ba. To kaga duk abin da ga Annabi Ibrahim ka faɗi, ba wani abu wanda ya faɗi sunan wani. To kuma shi a sunan wa'azi. A to ana cewa su wani su wani, kila duk addinin su ɓatacce na su wa, to duk ba shi da kyau haka nan. To bai ba, ba ambata suna wajen wa'azi. Akwai husna da'watil qaumi, kyakkyawan kiran mutane ga addini. Wa kama la shafa wa kama, kuma akwai cikan al-ishfaqi, tausayi alaihin, ko da mutum yayi wata banna, ai da tausayi zaka kire shi. Kaga ya ce ya abi, ya babana, ga baba ne, amma ko da kahiri na ce babana, adiba a gani. To bale haka nan za ka yi kira ga addini, ba ka yi da tsauri ga kira ga addini, ba a haka nan.
Kuma shi yasa haka Qur'ani na danganta abu ga kai ne. Suna danga a wa inda aka kawo a ce mali la abudu allazi fadarani, missa ban bauta ma wai malakun aka ni da su hike, missa ban bauta ma wanda ya talita ni. Shi annabi yana cewa haka, amma dai yana magana da abukan magana ne don iya wa'azi, kuma shi a sunna wa'azi. Amma ce shi wa'azi da faɗa, shi ɓaci mutane, shi kahirta su, shi kaza, duk ba sunna wa'azi ta ba. In ka ga mutum ya ɓanna, an ce ka yi mai wa'azi cikin sauƙi don shi ta ɓannan, shi na yawa bai santa ba, ka nuna mai inda na Allah na sai bi. Sannan kakka kunyata shi cikin mutane. Kakka kunyata ko wanda ba shugaba ba, ba a kunyata shi cikin mutane a ce kai abin da haka yi wani bai da kyau. Duk ba sunan wa'azi na ba, balle wanda a shugaba. Kuma baka biɗi shi bai ba ha, bai bin wa'azinka, bai bi. Sau da sauƙi aka wa'azi kuma cikin hikima yadda mutum ka ganewa, ka yi magana a waga mamma da kana nuhin kowa da kowa, wanda ka yi abin nan shiga ne, shiga ne sai ya ce a har ka ga fadan jiya, to sai ya gane. Kai ko da mutum kalimar kahirci ya yi, kila bai san kalimar kahirci ta ba. Littafin mujaddidu abin da suka nuna wa a lallaɓai da sauƙi, a lallaɓai har a hissai. Ka ce kai ka kahirta hawa ne, shi bai ko san ka kahirta ba fa. Shi sai ya kahirta ba. Shi na kalima yayi ta kahirci, ba ta musulunci kenan ba. To an ce a lallaɓai da sauƙi, a lallaba, a lallaba, a lallaba har a nuna mai. Shi na yawa shi bai ko san ya kafirta ba. Lallabawa za a yi. Amma ka ce kai ka kahirta yau, ka kahirta musulunci. To kaga ba haka aka wa'azi ba. Jawo aka yi a lallaba, a lallaba. To shikenan, an ce wai wani na shi na jan tuwahi haka, sai wani ya taso da tsawa yana mai, kai namiji bai jan tuwahi ka ci, kai don Allah ka rabu da shi. Sai ya zo ya bi shi, awa yana bi ne baya haka, shi na bi ne baya, sai da ya kai ya kabe sun ka zauna, ya ce wallahi wani ya buƙata ta to ni gare ka. To mi a buƙata ka wani? Ce don Allah ina son ka dan ja to hanka kaɗan. Shi a buƙata. Ya ce haka yayi, ya ce ɗan ƙara kaɗan. Wani jigo ya gare cikin wani ai matan banza haka kwana da su cikin kasuwa. Ce kun gane ku, shin wai waɗanne irin mutane kuke? Kila iyali ne na bai san inda yake zuwa ya dan kwanta da iyali ne, ya dan samu wurin zama, sai da ku dai ku ta tu'annuci kuna bi ne abin nan. To haka aka yi. Amma ba a cin mutuncin mutum, bai da kyau, don yana sabon Allah. Da sauƙi aka yi, da sannu da sannu har shi shigo. To mutum tsauri ba shi, sai a kiya, sai a kiya ma, ko da da gaskiya ta sai a kiya ta. Da uzurhum wasaqihimul mula wa innaka jadibu. Haka Mallam Abdullahi ya ce haka aka abubuwa. Wa ma kana akasaruhum akasaru qaumihi, mahi yawan mutane ne ko kama ishfaqi ko da cikan tausayi. Alaihin ka ji tausan waɗanda da aka wa wa'azi, ba wai kai ta musu bubuɗe idanu ba, a'a, tausan su akai. Ai wanda ya kauce ma Allah tausai ne akai. Wa gairi zalika, kai da wani haka abubuwa masu yawa, wani abin da abin nan duk dai kissa ta ƙunshi haka. Wa ma kana aksaruhum, amma duk da haka mai yawan mutane ba zan mu'mini ne masu gaskantawa bihi da Annabi Ibrahim. Wa inna rabbaka lahuwal azizu, wa inna rabbaka, dahir Ubangijinka, lahuwal azizu, shine marin jayi. Alqadiru, Allah shine mai iko, shine marin jayi ko mai iko ala ta'jili intiqamihim, bisa ga gaggauta azabarsu. Arrahim, shine mai yawan tsananin jinƙai, bil mu'mini, ga mu'minai, bi imhalil kuffari, saboda jinkirta makahirai da suna ta kafirci, amma Allah ya ta jinkirta musu. Kaga rahama ta Allah. Cikin haka nan wani musulunta, cikin haka nam ina to wa bi imhalihim ko to ban gane o akwai wawu. To arrahim bil mu'minina wa bi imhali, haka nan na wa bi imhali akwai wawu lalle. Wa bi imhali, da jinkirta mu alkufari, kahirai. Ka gani ko Allah ya ta jinkirta musu saboda rahama ta. Suna kahirci amma yana jinkirta musu, kila a yi musulmi cikin su, kila su musulunta. Kazzabar qaumu nuhin ko mun ka ya muke da lokaci. To mute, to mute, to a ƙara.
كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. فاتقوا الله وأطيعون.
Allah. To, kazzabat qaumu Nuhin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Wal qaumu, ya an ce qaumu, ismu jinsin, sunan jinsi na. Khasin wanda amma yake banta bil rijali ga maza. Ismu jam'in ko haka nan na. Wal qaumu, qaumu ismu jam'in, sunan jam'i na, ba jam'i na ba, sunan jam'i. Qaumu mutane. Amma khasin wanda yake banta bir rijali, amma shi na ke banta ga maza. Sai dai nan kuma an yi tagalibi da mazan da mata duk sun shiga. Amma dai qaumu ya keɓanta ga maza. Lakin gullibu huna ko an yi tagalibi, gullibu an rinjayantar da su huna nan, an rinjayantar da maza, an ka kawo lafzin maza har mata sun shiga nan. To kaga an ce qaumu Nuhin, mazan su da matan su kenan aka ni, amma dai asali qaumu ga maza yake. Watani su fi'ilihi, tanisin fi'ili ne an ka ce kazzabat, ba a ce kazzaba qaumu Nuhin ba. To li itibar don dibin ma'anar jam'iyyati, jam'iyya an ka diba, jam'iyya tanisi na jama'a, don an dibi wannan, an kula an itibari da wannan. To sun ƙaryata, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata al-mursalin manzanni, bi takazibihim lahu, saboda ƙaryatawan su ga annabi Nuhu. In an ƙaryata annabi manzo guda, duk an ƙaryata duk manzanni, don duk abu guda sun ka da shi, shine tauhidi. Lishtiraki, don tarewar jami'in rusuli, dukkan manzanni, fi tauhidi, kadaita Allah, ɗayanta Allah. Iz qala lahum Nuhun, lokacin da annabi Nuhu ya ce ko ahuhun ko to ban ga ahuhun ba, lalle ko nasin Qur'ani na a gashi na yayi sai wani wuri yayi kure yayi sai wani. Iz qala lahum ahuhum, lokacin da dan uwansu Nuhun Nuhu qala ko qala ya ce ala tattaquna Allah, shin ba ku jin tsoron Allah? Inni lakum rasulun amin, ni manzo nake amintaccen manzo gare ku. Ala tabligi, amintacce nake bisa ga ida ma ursiltu bihi, wato amintacce nake bisa ga yadda abin da an ka aiko ni da shi. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku bar kafirci, ku bar sa'an mu Allah. Shi ya tsoron Allah, bin abin da Allah ya ce da barin abin da bin abin da Allah ya ce ayi da barin abin da ya hana, to shine tsoron Allah. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye kafirci, ku wa adi'uni, ku yi min da'a fi ma amurukum bi, cikin abin da ka horon ku da shi, abin da nika umurnin ku da shi, min tauhidillahi, shine ku ɗayanta Allah, ku ce Allah ɗaya ne, wa da'ati, kuma da wa Allah da'a. Kuma wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ban tambaya kuma ajrin wata yar jinga alaihi bisa ga ida manzancin ga, ba komi nice ku ban ba, ala tablighihi, ga ida manzancin ga, hatta uttahama, balle ai tumata a ce kila don dan abin gana da nika an sa gare ku. In ajiriya in nan nafiyata in tatto bayan illa, to ka ka'idar ta ga masu arbiya nafita, in ma ujiriya illa alal alamina, jingata bata zama ba sai ga ubangijin talikai, i da manzancin gana nika Allah shi zai biya ni. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adiuni, ku yi min da'a ga abin da ne umurce ku. Karrarahu ya kun kuma taki da don taki. Qalu anu'minu laka, ko nan mun ka aje lalle ko na asu ne. To shikenan, hizibna ko hizibna. To masha Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mu, ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ayi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Salati goma ga annabi.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, muna roƙonka da albarkacin wannan Qur'ani mai girma, da albarkacin wanda ya saukar da Qur'ani Jibril alaihi salatu wassalam, da albarka wanda ka saukar mu Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Allah ka gafarta mu uwayenmu da ubannanmu da wanda suka gabace mu imani. Allah ka sanya mu cikin masu bi abin da Allah da manzo suka hora, masu hannawa da abin da sun ka hana. Allah ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba wanda ya kawo. Mai buƙata duka Allah ya biya mishi bukatarsa ta alkhairi. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم انصر دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ya rabbal alamina. Allah ka ba mu lahiya, ka ba mu zama lahiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu da kakanninmu da malamanmu. Allah ka amsa mana ayyukan mana ibada. Bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka taimaki sarkin malamai, ka ƙara mai lahiya, ka ba shi hikima da fasaha. Bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ya Allah ka taimaki sarkin Gwandu, ka ba shi lahiya, ka ƙarfafa shi. Ya Allah ka taimaki gwamnan jihar Kebbi, ka aza shi bisa ga abin da ka amfani ne shi amfani mu. Bi fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Sir ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.